Zaben nata ya zo ne daidai lokacin da ƙasar ke fama da hauhawar farashin kayayyaki, inda ake sa ran sabuwar Prime Minister Sanae Takaichi, wadda ke goyon bayan tsohon Prime Minister Shinzo Abe, za ta gudanar da gwamnatinta bisa ƙoƙarin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da baya samun ci gaban da ake buƙata cikin sauri. Kamar yadda ta yi alkawari tun a baya, sabuwar Prime Minister yanzu haka ta naɗa mata biyu a ƙunshin majalisar ministocinta, wadda maza ne ke da rinjaye. Takaichi ta sha alwashin kawo sauye-sauye a batutuwan da suka shafi tsaro da shige da fice, wadda ka iya kawo sauye-sauye da dama a siyasar duniya. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ce dai jam'iyyar Takaichi ta Liberal Democratic Party, wacce ta jagoranci ƙasar Japan a mafi yawan lokuta, ta amince da ƙulla ƙawance tare da jam'iyyar Japan Innovation Party. An jima kaɗan ne a wannan Talata sabuwar Prime Minister kuma mace ta farko da aka taɓa zaɓa a wannan mukami a tarihin ƙasar ta Japan za ta gudanar da taron manema labarai.